Allah karmi siyasa da gaba, don Allah karmi siyasa da gaba. Roƙon da zanai ga duk 'yan siyasa, kuyi takara ba faɗa babu gaba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Mulki na Allahu ne babu shakka, shi ne yake ba da shi ba mutum ba. Don Allah karmi siyasa da gaba. In har ta'ala ya so za ya baka, ƙarfin magaftanka ba zai hana ba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Amma idan ba rabon za ka samu, sanda da addarka ba za su saba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Kai ma na kai mai buƙatar ta zarce, ƙarfin muƙaminka ba za ya saba. Don Allah karmi siyasa da gaba.
Masu kallon Afirka TV 3, maza da mata, yara da manya, akwai na kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Gyara Kayanka. Shirin da Afirka TV 3 ta ware wa masu kallo domin jan hankalin al'umma akan zaɓuka da suke tafi a tarayyar Najeriya. Idan mai kallo bai manta ba dai, ya share kwanakai 4 har an shigo kwanakai 3 har an shigo na huɗu, inda kullum a irin wannan lokaci ake kawo masa shirin kai tsaye, wanda idan mai kallo yana bibiyan mu shirye-shiryen mu da suka gabata, an riƙa kiran masu ruwa da tsaki akan al'amuran shi wannan zaɓe da yake tafi. Haka zalika iyayen al'umma, sarakuna, maluma da dai sauran masu faɗa aji a cikin al'umma. Yau ma dai kamar kullum shirin zai yi jan hankali ne da kuma a gargaɗi domin a yi zaɓe lafiya. Yau Juma'a ita ce jajibirin zaɓen da za a gudanar a tarayyar Najeriya na shugaban ƙasa da 'yan majalisun wakilai da kuma na watan sanatoci a ita tarayyar Najeriya. Don haka shirin yau zai mai da hankali ne akan jan hankali zuwa ga matasa, su da ake amfani da su wajen lalata harkar zaɓe ko kuma su kawo cikas ko yin tashin hankali ko kuma doke-doke a junansu domin kawai biyan burace-buracen wasu 'yan siyasa. Kai tsaye zan yi lale marhabin da bakina na cikin shirin. Zan kuma fara da shehin malamin Mushak Abubakar Muhammad Saminaka, wanda malam sananne ne a wannan tasha, sannan kuma malam ya daɗe yana gabatar da shirye-shirye da dama a wannan tasha. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan na dawo ɓangaren matasan kuma, a hannun dama na ina tare da Aliyu Abdullahi Muhammad. Aliyu, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma Malam Ahmad Zakariya Ahmad. Ahmad, barkanka da shigowa wannan fili wanda za a tattauna akan wato jan hankali akan yan uwanmu matasa. Ina cewa matasa, kun ga ina cire malam daga ciki. Su malam bayan an zama dattijai na shekaru, ga kuma ilimi ya ƙara wani girman, su iyayen al'umma ne wanda za su iya ma kowa kira, musamman matasan da masu 'yan siyasan kansu. Akan muku kusan abin da zan so mu buɗe da shi a cikin minti 2 kacal, zan so mu ji meye muhimmancin matasa a cikin al'umma, sai mu dawo kan waɗannan matasa su yi kira ga 'yan uwansu matasa, insha Allah.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki tare da ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka na Africa TV 3, ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da zai shafi al'umma ta ƙasa wadda ke da ɗimbin mutane masu yawa, wato sha'anin siyasa da jagoranci, ƙasa wadda ke ɗauke da tsofaffi da wato matasa. Kace menene muhimmancin su?
Muhimmancin su a taƙaice.
Matasa, babban muhimmancin da za a cewa su ne gadon baya ko a ce ƙashin baya na al'umma ta kowace ƙasa ce, ta kowace duniya, ta kowane lokaci. Duk ƙasar da ake ganin za ta ci gaba, to matasanta ne za su kasance masu natsuwa, masu hankali, masu sanin ya kamata, masu addini, masu ilimi, masu juriya, masu kuma jajircewa, wato 'yan kama jiki na sosai. Wannan idan an samu ƙasa mai irin wannan, to ana kyautata zaton ƙasa za ta kasance ƙasa mai manufa mai kyau, Mai mahanga mai kyau, mai aƙiba mai kyau.
Na'am.
Idan kuma ta yi hasarar matasa, to wannan Allah ya sauƙaƙa. Wannan kaɗai ya isa ya nuna muhimmancin matasa.
Matasa, Allah ya saka da alheri. Abinda zan so in sanar da masu kallo shine akwai baki da za mu kasance da su ta wayar tarho, inda za mu kasance da Alai Madu Bunu, shugaban hukumar rundunar tsaron fararen hula ta jihar Kaduna gabaki ɗaya. Haka kuma za mu kasance da babban malaminmu Sheikh Abdul Wahab Abdallah, shi ma daga birnin Kano a tarayyar Najeriya, inda wayannan baki za su kasance da mu ta wayar tarho. Amma yanzu kafin mu je ga bakin, bari mu je ga matasa wa'inda wannan zama na yau nasi ne, sannan daga bisani sai mu zo ga wayoyin tarho. In na fara da matashin da yake hannun dama na, Malam Aliyu, so da yawa ana kokawa kan cewa matasa sun yi sake ko sun bari ana amfani da su wajen cimma wasu manufofi na siyasa, inda zaka tadda la'alla shi ɗan takara ba zai abun kunya ne a wajen shi ya je ya saci akwati ko kuma ya je filin zaɓe yana tunkuɗa wani na tunkuɗa wani, amma zai iya saka matasa su yi wa'annan abubuwan. A matsayinku na matasa, wa'anne shawarwari ake da su ga 'yan uwa matasa domin fita daga wannan ƙangin?
Na'am.
Amma da farko ka tabbatar min, shin da gaske ne matasa suna wannan laifin ko kuma dai 'yan tayi daɗi ne suke ganin matasa ne kaɗai suke wannan laifi?
To, Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah, kamar yadda Allah ya ba mu dama na samu amsa wannan tambaya taka, gaskiya ne samari su ne waɗanda ake amfani da su wajen harkar banga siyasa a Najeriya. Wannan magana haka take, saboda duk wanda yake ganin abin da labarai suke nunawa da wanda yake saurara abubuwan da ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai zai tabbatar da haka. Kuma su samari abin da ya sanya gwamnatoci suke amfani da su ba don komai ba, saboda su ne ci gaban al'umma baki ɗaya. To su 'yan siyasa idan sun yi amfani da samari saboda su cimma wata manufa tasu ta siyasa, to wannan shi yake nuna nan gaba samari ba su da wata kyakkyawan makoma kenan. Zai zama Najeriya daga lokacin da aka kai damar an ba samari riƙonta, to za a ce to ai su suke bangar siyasa. Kaga daga nan ana nuna baki ɗaya saurayi ba zai iya riƙe wani matsayi ba a Najeriya. Shine amfanin da ya sanya 'yan siyasa suke so su nuna samari ba su da wani amfani.
Na'am, to Malam Aliyu, bari in tsallaka wajen Malam Ahmad a gurguje. Mun ji illar yin banga siyasa. Ban san Malam Ahmad ko za ka iya tuna wasu abubuwa da suka faru a zaɓuɓɓukan baya wanda ka ga cewa amfani da matasan har yayi illa ga wata mazaɓa ko wani akwati ko wata rumfa ko tafiyar da harkar zaɓen kansa ba. Idan ka duba wannan, to sai ko mu duba a matsayinka na wanda lokacin da ka duba wannan la'alla ka ji haushi, wa'anne matakai ke ganin za a bi don magance matasa su riƙa irin wannan harka?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Su dai matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, kuma matasa 'yan siyasa suna amfani da su ba don komai ba saboda su ne masu jini a jika, su ne masu ƙarfi a jikinsu, wanda ko me suka sa su je su za su yi. A zaɓuɓɓuka da suka wuce ya faru a ƙaramar hukumar da nake a Nasarawa, wanda wani ɗan siyasa ya zo zai zaɓe.
Banda kama suna ko? Na'am.
Ya zo zai zaɓe, ya zo zai zaɓe. To a ƙa'ida a lokacin shi ya kamata ya zarce, ko kuma shi zai zo zaɓensa a matsayin shi kansa ya fito takara. To bayan wannan matasan nan 'yan shaye-shaye da kuma waɗanda ma ba 'yan shaye-shayen ba suka zo ba mai har aka sace wani akwati daga nan, wanda wannan abun baƙin ciki ne, wanda al'umma sun fito don su zaɓi ra'ayin kansu, kuma daga ƙarshe an koma cewa su sun zo sun ɗauki wancan akwatin. Bayan sun ɗauki akwatin, wasu sun je su fasa akwatin ne, wasu kuma za su zuwa su ɗauki akwatin nan don su je su samu ballot papers ɗinsu su ma su zuba nasu a ciki. Wanda wannan babban baƙin ciki ne gaskiya, saboda matasan nan su ne wa'anda nan gaba za a kalla a matsayin su na iyayen al'umma.
In na fahimci ka, kamar matasa sukan lalata harkar zaɓe har ma a je a zaɓi wanda ba shi cancanta a zaɓa ba ta hanyar sun sace ƙuri'un wanda yake da ƙuri'a da yawa.
Eh, sosai gaskiya. Eh, sosai gaskiya. Su ne suke irin wannan abubuwan. Don kasafai su matasan nan Wasu daga cikinsu ba sa zaɓe, musamman ma wa'anda 'yan jagaliyan
Au, kana son ka ce in banga siyasan, ba so nake in ce ko ka taɓa yi ba, amma ta yiwu ai ba abun mamaki ba ne, watakila dai an sha zama da su ko ana ganin su, kana ganin ba su da ma ƙuri'a bale har su yi zaɓe.
Eh, eh gaskiya. Gaskiya da yawan daga cikinsu ba su da ƙuri'a ma balle ma su yi zaɓe, tunda mai ƙuri'a mai hankali wanda ya san ya kamata ba zai wannan banga siyasar ba.
Na'am.
Kuma ba za a ba shi har abin da zai sha har hankalin shi ya fita daga kanshi ba har ya je ya fara wannan bangar siyasar gaskiya.
To, Bahaushe na cewa an yi taɓa rawo a yi ta mabi sawu idan ɓera da sata daddawa ma da warinta.
Mm. Na'am. Eh.
Akar muku Allah, matsayin ku na iyayen al'umma wanda kuke faɗa mu kowa ya ji, sawa'un shi mai mulkin a hannu ne ko mai neman mulki ko kuma shi matashin ko kuma waɗanda suke taimaka ma su shugabanni ta kowane ɓangare.
Mm.
So da yawa kusan in ce matasa suna tabbatar da cewa ana amfani da su ko sun amsa sun yi ikirari. To malam, su masu amfani da matasan nan wani kira za a musu a irin wannan lokaci, tunda an karanta musu amfanin matasa da mahimmancin su yanzu sun ji? To wani kira za a musu wajen su yi amfani da matasa ta ɓangaren da ya dace domin hita daga wannan kangi? Sai ko mu sake dawo musu matasan mu sake jin kiran da za su mai wasu matasa.
Babu kiran da za mu wa matasa, Malam Umar, kamar kiran da Allah subhanahu masu amfani da matasa wajen lalata musu manufa, kamar irin kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu.
Da matasa, na'am.
Su shugabanni, Ubangiji ta'ala ya sanya amana a kansu. Na daga cikin amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma shugabanni. Don me yasa nace shugabanni? Don me yasa ya zama kansila ko chairman ko dan majalisa ko sanata ko gwamna ko shugaban kasa, to shugaba ne, ko da ko ba ci zai yi ba, dan shugabanci yake son ya kai akai. To ka'ida ne, in dai haka na son ka zama shugaba, to ya zan kana daidai da abin da zai ƙara ma ƙasar da kake ciki, ko local government ɗinka ko state government ɗinka ko ma kowane irin ɓangare ne, ya zan kana wa wurin tanajin abin da zai sa ka zauna lafiya.
Gaskiya ne ƙwarai.
Wato duk lokacin da shugaba ya zan yana ƙoƙari wajen ba yara ƙwayoyi ko ya musu mummuna shawara da irin matakin za su ɗauka na su yi sari wani ko su saci akwati ko su zagi uban wani, don haka ake yi, ko su shafa ma abin nan fuskar su su hito wasu kamar mala'iku, kamar aljanu, kamar wani iri.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Bula ko toka. Dodanni na. Eh.
To kaga shugaban ya nuna baya da buƙatar yawa kan shi qiyamul laili, wato yawa kan shi alkhairi, ba addini ba ya tare da shi, ƙasar shi bata amfane shi ba, ba ita ce zuciyar shi ba, al'umma shi ba su dame shi ba, tattalin arzikin ƙasar shi bai same shi, bai damu da shi ba.
Na'am. Kamar malam kana son ka ce da wannan kaɗai za a iya auna cewa wannan shugaban ba lalle ba ne ya cimma gaci.
Ba lallai ba ne ya kawo ma ƙasa abin da ake so. Ya dai tanadin rashin tsaro don ya koya ma kowa ta'addanci tun lokacin zaɓe. Sannan wanda ya ta'addanci aka ci zaɓe, to yana dama ya yi ta'addanci in an ci zaɓe, ya yi bugun gaba su suka kawo gwamnati.
Gwamnati, ƙwarai da gaske.
To wannan yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da ya kamata a ja hankalin su iyaye masu takara su ji tsoron Allah, su wa ƙasa da kansu da al'umma da 'ya'yan da za su ban ma 'yan ta'addan da suka koya ma ta'addanci. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha. Wannan game da rabon gado ne ko magana sha'anin gado.
Na'am.
To amma ba wai za a ce wai sha'anin ita aya idan ta zo ta zan tana ɗauke da maslaha wadda addinin musulunci ya sauka da ita, to ana amfani da ita kullum wajajen jan hankalin mutane. Lallai masu ba 'ya'yan mutane ƙwaya ko wiwi ko giya ko mummuna shawara ko ba su adda ko takobi ko bindiga ko gwami na kaca ko gwamin gora ko kara ko ma menene, su ya hattara don za su mutu su bai 'ya'yansu ga hannun wayannan 'yan gwamin gora din, ga hannun wayannan 'yan giya din, ga hannun wayannan 'yan wiwi din.
Na'am. Ƙwarai.
Su yi ƙoƙarin wa matasa tanadi irin wanda su na Umar radiyallahu anhu suka wasu Hurr bin Qais, aka kusanto da su, aka ba su ilimi, bayan an ba su ilimi sannan aka shigo da su, su ne ke ba da shawara. Haka gwamnatin Umar take. To irin wannan kira ne zamuwa man takara gurgudu a gurguje saboda hilin na da yawa insha Allah.
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Na'am. To Malam Aliyu, bari in dawo gare ka. A ɗazu tattauna mu da ka ta farko, ka tabbatar mun baka kore ba cewa lalle ana amfani da matasa.
Gaskiya ne.
Shin a ganin ka kai me yake kawo ana amfani da matasan, sannan waɗanne irin matasa ne ake amfani da su?
To, assalamu alaikum. Gaskiya ne amfani da samari da ake yi wajen ko matasa yawa, gaskiya ne.
Ko mu ce matasa, kada in aka ce samari ya zama maza kaɗai, tunda yanzu banga siyasa ta ci gaba mala har da 'yan mata ana sakawa.
Gaskiya ne.
Na'am.
To gaskiya ne matasa ana amfani ne da su musamman waɗanda ba su yi karatu ba. Saboda abin da ke faruwa, duk matashin da ya kai shekara 15, 16 har zuwa 20 har 30, to yana cikin yanayi na waye zai jawo hankalinsa, waye zai ɗora shi zuwa hanya madaidaiciya. Ma'ana a wannan lokaci ya kai Matsayin da zai iya cewa ya mallaki hankalin kansa, amma da sharaɗin in ya samu kyakkyawar tarbiyya. To waɗanda suke shiga harkar siyasa za ka same su gaskiya ba su yi karatu ba, ko kuma sun fara karatun an yi withdraw ɗinsu, an kore su daga makaranta.
Na'am.
To daga nan sai su fara tunani menene makomar rayuwarsu.
Mm.
To don haka waɗannan 'yan siyasa sai su ga to ga dama mun samu, tunda waɗannan ba sa karatu kuma ba su san waye kansu ba, sai su zo su yi amfani da su wajen ba su kayan ƙwaya don su zo su lalace.
Mm. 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 Mm.
Wannan shi ne.
To na iya wannan a fahimta ka, bari mu je fahimtar Malam Ahmad. Malam Ahmad, kai a ganin ka wa'anne irin matasa ne ake amfani da su, sannan ko me yasa ake amfani da su? Malam Ali ya ce sababin farko shine rashin karatu. Kai a ganin ka wanne kalan matasa ne ake ja, tunda ba dukansu ba ne suke shiga wannan haraka, sannan ko me yake sa ana jan su cikin wannan haraka ta banga siyasa da kuma daba da sauransu?
To gaskiya dai matasa, kusan zan iya cewa kowane irin matashi zai iya tsintar kanshi a cikin wannan lamari. Sabida akwai masu ilimin ma wa'anda ga ilimin ga komai, amma ba su san ya kamata ba.
Saboda mm.
Ya kamata nan shine a'a, wannan mutumi fa ba ɗansa a cikinsu, ba ɗansa a cikinmu, ba wanda za a ce yau ga shi ko na jikinsa ko wanda ya haifa wanda za mu je mu yi wannan aikin tare da shi. Akwai matasan da su kuma za ki ga dama su can rayuwarsu dama sun ɗauki wani tsari na daban na shaye-shaye da abubuwa.
Mm.
An zo an ɗauka dama rayuwar is useless. To shine sai su tsinci kansu a cikin irin wannan abun.
Na'am.
To akwai kuma matasan da su ma still mata yanzu da aka gani wasu kuɗi ne ba su da shi.
Mm. Mm.
Wani gashi ya yi karatun ga komai, yau ba shi da aikin yi, ba shi da kuɗi, ba shi da wani abu.
Mm. Mm.
To za a iya cewa an baka kaza, je kai abu kaza. To wannan poverty ɗin zai iya sa mutum ya shiga irin wannan cikin wannan al'amari. Kawai fata na dai gwamnati da masu ruwa da tsaki da iyaye su tarbiyya da ita ce muhimmiya a komai.
Mm. Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Idan yaro na da tarbiyya, magana ta ƙare.
Eh, ka taɓo gaba mai muhimmanci a nan. Ina ganin za mu je wajen malam, sannan za mu sake dawowa a kan wannan gaba.
Na. Na.
A malam, a cikin abin da matasan nan suke tattaunawa a kai shine jahilci na sa a jawo 'yan uwan matasa cikin wannan haraka. Na biyu, amfani da kuɗin da zai iya yaudaran su domin a jawo su wannan haraka. Sannan shi Malam Ahmad ya ƙara magana akan cewa watan akan ɗan samu tasgaro wajen tarbiyyar kanta, takan ɗan yi rawa. A nan malam kenan ana buƙatan sai kun yi ma iyaye kira. Shi ɗan uwa Malam Ali ya ce idan saurayi ya kai 15 har zuwa 30 yana ganin shi yanzu ya isa, ya zo mutumin kanshi, bai buƙatan taujihi ko kuma lurasarwa. Shin malam, a tsarin tarbiyya haka yake koko dai har lokaci yana buƙatar tankwarawa?
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Babu lokacin da mutum baya da buƙatar taujihi, ko da shi malami ne. Shugaba na kuskure yana buƙatar taujihi, malami na kuskure yana buƙatar taujihi. To balle dai saurayi tukunna da bai fara riƙa iyali ba, bai san duniya ba, bai san gida ba, bai san ƙasa ba, bai san bala'i ba, bai san fitina ba, bai san karyewa tattalin arziki ba, bai san lalatawa tarihin shi wato nashi ba, saboda akwai ban tausayi ga matashi, lalata sunan shi.
Ɓata sunan shi. Na'am.
Wato idan an zargi rayuwar yaro tun yana matashi cewa ga abin da fa ya saba, ko rigima ce dan gidan wani ne, a ai a bashi kawai zai iya.
Zai iya halin shi ne.
To wannan an samu matsala kenan ga matashin, kuma kenan zai iya zama matsala ga sauran matasan da ke tare da shi. Wato kullum Malam Umar, tunda ana buƙatar taujihi ne, ni ina ganin iyaye na a matsa musu da taujihi. Da in kaga yaro ya lalace, manya suka lalata shi, suke bashi wiwi, suke bashi tarbiyya mummuna, su za su yi zina ya san yadda zina take, su za su yi sata ya san amfanin sata, su za su ajiye caca ya ga yadda ake samun kuɗi ta gefen caca, su ne za su fara fashi ya ga yadda ake samun kuɗi.
Na'am. Na'am. Ka ce malam photocopy yaro yake yi kenan, abin da ya ga na sama da shi suna yi shi zai yi.
Wato photocopy ne kawai yaro ke yi. Don haka ake buƙata a samu dattijawa masu mutunci, masana sanin ya kamata. Cikin bayanin da ya ce akwai ma masu ilimi, wato akwai wanda za ga ya yi digiri ya gama, kila ko akan accounting ko wani ko law ko civil engineering ko electrical engineering ake cewa ko to da sauransu, amma sai kaga saboda bai samu aiki ba, saboda bai samu aiki ba sai ya ga shi yanzu duk komi ana iya yi da shi.
Mm. Mm. Eh, na'am. Mm, na'am, na'am. Ya ce bai da sanin ya kamata, na'am. Mm. Aiki ba ne. Mm.
To kaga wannan yana lalata karatun da ya yo baya ne, na cewa yana da matsala.
Ƙwarai.
Ko ka ji mutum ya ce to ai shi bai samu aiki, ya za ka yi karatu baka samu aiki, baka iya karatun ba kenan.
Mm.
Ya ku matasa na daga cikin sai gwamnati.
Ba lallai sai gwamnati ta baka aiki ba, kana iya buɗe aiki mai zaman kanshi.
To menene amfanin karatu?
Gaskiya ne, haka ne malam.
Halan na daga cikin sharaɗin in za ka karatu dole sai gwamnati ta baka aiki.
Kai, abin da ake buƙata gwamnati ta ilmantar da ku, wannan shine abin da Allah lazimi ga gwamnati.
Mm. Na'am.
To ka samu ilimin, sai ka yi ƙoƙarin ɗauwar da don Ubangiji cewa wasta'amarakum fiha, ƙasar da Ubangiji ya kawo ku da gidanku, Ubangiji yana neman ku gina ta ne, ku rayar da ita ta ƙara ci gaba, a yi developing ɗin abubuwa su ci gaba.
Mm. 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 Na'am.
To ya kaga abin da matasa suka zan suna yi, na farko su ƙi karatu, shine mummuna abu.
Mm. Na'am.
Na biyu, lalaci ya shiga wa mutum cewa shi fa yanzu tunda ya ƙara karatu, tunda ba a bashi aiki ba akwai matsala.
Mm. Mm.
Shi wannan da kake gani sama ai yayi zama ba ya da aiki. Ai haƙuri yayi ta biya sannu sannu yana ta kawo ma ƙasa gyara da wani iri.
Gaskiya ne.
Wannan zai sa a ce wannan yaron ya dace a kai shi wuri kaza, wannan yaron ya dace a bashi ɗaya wane ya aura.
Ƙwarai. Tabbas.
In kuma an samu akasi, za a fara ce a wannan yaron bai dace a bashi wannan wurin ba, ko wannan yarinya an zalunce ta an haɗa ta da wannan yaron.
Mm. Ba mu ba shi gida. Mm.
Ya kamata matasa ku lura.
Mm. Gaskiya ne. To Malam, Allah ya saka da alheri.
Eh.
Malam Aliyu, idan na dawo kafin nan gaba za mu zo mu tattauna mafita daga wannan matsala. To amma ya kamata mu riƙa duba aƙiba. Kafin nan amma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, insha Allah idan muka dawo za mu ɗora gaban mu ta gaba. Yan uwa masu kallo, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci na wannan shiri da muke kawo muku a yanzu. Sannan idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci za mu duba bakin mu na waya, kuma za mu ɗan ware muku wasu mintunan domin ku shigo ku ba da taku gudunmawa. Sai mun dawo.
Kai ma na kai mai buƙatar ta zarce, ƙarfin muƙaminka ba za ya saba. Don Allah karmi siyasa da gaba.